Aka ɗago kan mahaifin nasa, aka yaye likafanin, ya yi ƙoƙarin ya buɗe bakin ya zuba turaren, sai tarar da bakin a ɗinke. Yan uwan suka ce, to kaga abin da ka janyo, kaga tashin hankalin da ka samu kuma a ciki. Akwai wani malamin mutumin Palestine, sai da Amura sunansa, ya taɓa mu labari, ya ce a unguwarsu a Palestine an taɓa yin wani abu. Wani baba ya kira 'ya'yansa ya gaya musu, ya ba wani ɗansa wasiya cewa in da ya mutu to yana so ya zuba masa turare a bakinsa. Ya ce saboda yana so yanzu wa mala'iku magana, an ce mala'iku suna son kanshi, to yanzu wa mala'iku magana su ringa jin kanshi yana fitowa daga bakinsa, saboda haka yana so in ya mutu a zuba turare a bakinsa. To sai ya zama lokacin da mutumin ya mutu, shi wannan ɗan baya nan, yana wani gari, babansa ya rasu. Lokacin da ya dawo ya tara yan wansa ya ce, kun sani cewa baba ya bani wasiya cewa in ya mutu sa masa turare? Suka ce eh, to amma yanzu baka nan ya rasu, kuma an binne shi yau kwanaki kaza da binne shi, saboda haka ai wannan abin ya kubuce. Sai ce bai kubuce ba, shi dai na so je ya idda wannan wasiya ta mahaifinsa. A ce a za a je mutu an binne shi kwanaki kuma ka ce sai za ka je ka yi, inda kana nan shine ai Allah ba zai kama ka da laifin ba kai ba, saboda baka nan abin nan aka yi mutuwan. Ya dage, suka ce to wannan abin sai dai mu je mu tambayi malamai a faɗa musu yadda ake ciki, a ji fatawa daga gurin su. Aka je aka samu malamai suka ce a'a, Allah ba zai kama ka da laifi ba tunda baka nan, kuma ma wannan abin da ya faɗa ne ayi ijtihadin sai hasali magana ma da za a yi a lahira ba irin maganar duniya ba ce. Wannan bawan Allah ya ce shi dai in dai ba haramun zai yi ba, shi dai a bashi ya je. A nan suka ce ai ba haramun ba ne amma ba dole ba ne ba. Ya ce to in dai ba laifi zai ba, shi dai zai je ya yi, yana so ya je wannan ya isar da wannan wasiyar tasa. Bayan ya matsa, ‘yan uwan suka yadda su ma cewa aje. Aka je aka haka kabarin babansa, suka haka daidai kai cewa kawai iya kai ake buƙata ya saka turaren, da turarensa dama tuntun ma ya ajiye shi. Aka ɗago kan mahaifin nasa, aka yaye likafanin, ya yi ƙoƙarin ya buɗe bakin ya zuba turaren, sai tarar da bakin a ɗinke. Yan uwan suka ce to kaga abin da ka janyo, kaga tashin hankalin da ka samu kuma a ciki. Yanzu me abin yi? Yace a sai a cire ɗinkin. Ce a hakan kaga aka ka ce a ce a cire ɗinkin, a me ya kawo mu kuma har mu zo kan nan gurin mun ciro kai kuma mu koma duk abin da muka wuce a baya. To shi kai za ka yi tsinke ka cire wannan ɗinkin? Yace wallahi zan cire shi saboda in isar da wasiyar mahaifina. Suka ce to wannan yanzu kan mun tsaya iyana, duk abin da za ka yi kai kake yi a karan kanka, ba ruwan mu a ci. Ya ce ba komai. Ya sa abu ya yanke wannan ɗinkin, ya ga tsirkiya ce ma irin wacce ake ɗinki a jikin mutum ta asibiti. Ya ce musu dama ku da kuka kawo shi kun sani an ɗinke masa, ko kuka ɗinke masa? Suka ce a su ba sani ba. Ya buɗe bakin sai ya ga dunkulan wani abu a ciki, sai ya zare abin. Ya ce wannan abin kuma ku kuka saka shi? Suka ce a. Ya fito da abin ya zuba turaren. Ce to ai wannan tunda baya cikin ba san ma ya sa shi bai kamata a mai da shi. Yi zuba turaren a cikin bakin babansa, ya mayar da linkafanin, ya nannade, ya mayar da shi cikin kabarin, ya mai da abin da ake saka ya mayar ya binne kabar. To wato shi labarin ana bari yana bada shi ne akan tasirin addu'a, cewa kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon Allah, Allah madaukakin sarki yana iya kawo maka mafita ta inda baka zato. Duk wannan abin da ake a shi Allah ne zai yanke wani hukunci. Tun ran da mahaifinsa ya mutu, akwai wata ita kuma anguwar ta haukace, hauka mai tsanani, duk abin da za a yi mata na maganin hauka an ta kasa shi dawo hayyacinta. A lokacin kawai sai aga ta dawo hayyacinta, ya ga ta dawo hayyacinta.
Ta dawo kuma mutum. Ake ta mamaki. So sai suka dawo, ya dawo ya ba su labarin duk ga abin. Aka duba wannan abin, sai aka ga wani sihiri ne ma da sunan wannan matar aka yi, aka je aka hada a asibiti, cewa dama wanda ya bada sihirin ya ce in aka dunkule din a samu bakin mamaci a saka a dinke. Ce wanda yanda mamacin nan ba zai fito ba, ba zai tashi ba, ba zai buɗe ba, haka ita ma ba za ta warke ba. To shine danginta suke ta addu'a, suke ta addu'a, suke ta addu'a. Shi sa shi kuma ya nace, ya nace, yana